Cikin Zamfara. To, Allah ya nuna mana sun yi shekara 35, sun gama, sun ritaya lafiya. To, dole ne mu nuna musu cewa muna tare da su. Ko bayan retirement muna tare da su, saboda mun san ƙoƙarin da suka yi wa jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Wannan shi ne.
To, me saƙon ka ga waɗanda ke kan aiki?
Da waɗanda ke kan aiki, na gaya musu ai. Na ce musu waɗannan ofisar suka yi ritaya yau, ban taɓa koda a rana ɗaya in kira wani in ce bai yi daidai ba. Don haka suna da abubuwan da za su yi koyo a wajen waɗannan mutane. Wani lokaci daga ofis ina nakan fita in je ofis in gani wa yake nan, wa kuma ya fita waje. Da na je zan same su, kuma zan samu suna yin aikin su. So bayan alheri ba abin da zan faɗa a kansu, kuma nake musu fata ta alheri da Ubangiji Allah ya ci gaba da taimaka ma rayuwarsu bayan sun koma gidajensu.
Masha Allah.
A raka da yake akwai kiraye-kirayen da wasu ke yi na ganin cewa ya kamata a riƙa amfani da cikakken jami'an tsaro wurin taimakawa kalubalen da ake fama da shi a wannan lokaci. Me za ka ce akan wannan?
Wannan kiran yayi daidai, saboda mutane ne waɗanda suna da experience wajen aikinsu. Duk mutumin da ya aikin nan yanzu ya tafi, ya je ya yi faɗa da barayi, ya yi faɗa da 'yan fashi, ya yi faɗa da 'yan Boko Haram, ya yi faɗa da wasu miyagun mutane dai. Kaga yana da experience da ya kamata ko bayan ya ritaya a kira shi, a dinga amfani da wannan experience ɗin nashi, zai dinga ba da shawarwari masu kyau. Wannan shine magana.
Muna godiya, sir.
Thank you.